Wai?
Ni ne nan.
Mai gadi ne?
Eh.
To, ba aiken ka aka yi ba?
Eh, na siyo. Ashana na siyo.
Ashana?
Eh, Hajiya ce ta ce a siyo mata ashana.
Ashana kuma?
Eh.
To banda abin ka me za da ashana a cikin gidan nan? Katin waya ta ce ma.
Ai 100 ta bayar.
Eh?
Alhaji, ita da take sa katin 3,000, 5,000.
Eh, na manta ta ce text za ta yi da wayar.
Oh, wasiƙa za ta yi?
Eh.
A to ba laifi, bari in je su.
Eh, na jefar da gawa yanzu a cikin rafi. A'a, babu wanda ya gani. Ga nan zan to gidan dai, ga nan jira ne in zo gidan, bari in zo gidan.
Eh, wallahi yanzu yanzu nan na gaya maka. Insha Allah, insha Allah yanzu yanzu nan ganin zuwa.
Ban gane ba. Kada fita za ka yi baka ci abinci ba.
Kin gani, Khalifa ne mun waya ya ce min jirgin sa ya sauka yanzu, in zo in ɗauke shi a airport.
To shine bai sanar da mu da wuri ba?
Dama ya riga ya gaya min zuwan ba zata zai mana. Yanzu sai ki tashi ki ƙarasa kicin a harhaɗa abincin saboda yana zuwa nan za mu taho direct. Eh, ina dawowa.
Sai ka dawo.
Abin ya bani mamaki. Na ga Najeriya duk ta canza, gurare da yawa an faffasa titi ana ta gyare-gyare.
A to ba dole ka faɗa ka ba tunda kai da ka tafi Turai ba zaman ka kai ba.
To a yanzu gashi Allah ya dawo da ni. Fata na dai daga nan gidan antina za ka wuce da ni mu ga juna, kaga sai na huta da gorin da ake ce min ban ganta ba.
Tana can ita ma tana zumuɗin ganin ka.
Alhamdulillah, yau dai zan ga antina.
Salamu alaikum. Na'am, shine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu nan.
Me yake faruwa ne?
Wallahi jikin baba ne ya tashi. Yanzu haka ma yana asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? A'a wallahi, ni wallahi na yi fushi. Tun ɗazu fa nake jiran ku. Kuma ka san ku nake jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, gani nan. Gani nan.
Ya jikin nashi?
Jiki da sauƙi dan ya samu bacci ma. So ga wannan allura ce a samo ta, akwai yiwuwar idan ya tashi zuwa anjima a yi masa.
Yi sauri Allah.
Yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ki haƙuri.
Ba komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya jikin?
Jiki da sauƙi. Jiki da sauƙi.
Kada a ce ke ce antintawa.
Au.
Ban kai zama antinka ba ne?
No, ba haka ba ne. Na ga cewar ba a nan ya dace mu haɗu a asibiti ba. Gida ya kamata a ce mun haɗu.
Allah sarki, ai kaddara ce. Amma Allah da zai samu lafiya.
Amin amin.
Halifa nake gani.
Sannu baba.
Halifa nake gani.
Eh, ni ne. Na dawo ne. Ya jikin naka?
Sauki.
Allah ya baka lafiya.
Ba jikin naka. Allah ya baka lafiya.
Za ka je ka ɗibo kan ƙwarar ka zo kai masa saboda zai ci abinci. Allah ya ƙara.
Amin amin, sannu sannu likita.
Yanzu za ki iya ba shi abincin.
Ina Musaddiq?
Mama.
Musaddiq, rayuwar nan da kake ganinta silbi gare ta. Dole kana ji kana gani za ta sauke ta baka. Amma kasancewa ta bani da lafiya ba shi ke nuna cewa lalle mutuwa zan yi ba. Amma fa ba za ku iya hanawa ba idan zan mutu. Wasicin da nake bayarwa a gare ku shi ne, idan na mutu kada a yi mun kukan kyara. Abin da nake nufi, kada a yi mun kukan da za a ɗora hannu aka ana na shiga uku na lalace, ko a daga dukan fuska ko ana yaga riga. Wannan haramun ne a cikin shari'ar addinin musulunci. In aka yi haka to ana yi wa mamaci azaba da irin wannan kukan da aka yi. Amma idan macin ya ba da wasiya kada a yi masa, ya zama an yi, to ba za a yi masa azaba. Wannan ita ce wasiya ta gare ku. Kama ni in kwanta. Ina Musaddiq?
Na'am baba.
Halifa.
Na'am baba.
Duk duniya ban da wani abin alfahari illa in ga kun zama aminan juna. Ina da buri ya zama a ranar gobe alƙiyama an nuna ku ku ne ‘ya'yana waɗanda kuka riƙe amanar juna, babu wanda ya ci amanar ɗan uwansa a cikinku. Kamar inda na sha gaya muku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da zai shiga aljanna sai ya bi ta kan siraɗi. Shi kuma siraɗi a gefensa an ajiye amana, an ajiye zumunci. Idan baka je da amana ko zumunci ba, Komai iya ibadarka, komai iya dagewarka wajen bin Allah, to ɗan wuta ne kai.
Sannan ba.
Sannu baba.
Yawa. Sadiq.
Na'am.
Kai ne babba.
Na'am.
Halifa.
Na.
Kai ne ƙarami. Ka ji tausayin ƙaninka, ka riƙe shi ku yi zumunci, kada ku rarraba, kar ku da ku yi wani abu ba tare da wani ya sani a cikin ku. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-kabiru fil ikhwati huwa bi manzilatil abi. Babba a cikin gida matsayinsa na uba ne. Duk irin rawar da zai taka irin yadda uba zai yi haka zai yi. Halifa, ba ka da uba in ba Musaddiq ba. Na mutu. Duba da wannan nassin hadisi. Da abin da za ku koyi tare, kar ku da ku ci amanar juna. Kai Musaddiq ka rahamta masa, ƙaninka ne, ɗanka ne. Kai Halifa kai masa biyayya. Yayanka ne, babanka ne.
Abba, idan kana irin waɗannan maganganun sai in ji jikina ya yi sanyi. Za ka samu sauƙi insha Allah.
Halifa, ai kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Ni na yi sallah, kuma mai ɗakin Musaddiq ta yi sallah. Ku ne ba ku yi ba. Saboda haka ku bar ni ku je ku yi sallah. Zaman ku a nan ba zai hana Allah ikonsa ba. Ku tashi ku tafi.